Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.
Masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanku da warhaka. Barkanku da sake kasancewa da mu a cikin shirin mai suna Zamantakewa, wanda ke zuwa muku akan tashar mai albarka, wato Dimokuraɗiyya TV, tare da ni Sha'awanatu Abdullahi. Ku kasance da mu.
Ni dukansu ban ga wani mai haƙuri ba. Kin san dalili?
To gaskiya, maganar gaskiya, mace ta fi haƙuri.
Namijin.
Shi ya fi haƙuri. Anya ba dan kin ga idon shi bane?
Eh, gaskiya kowa ina daidai bakin gwargwadon shi, amma a dai zamanin yanzu duk komai riga ya lalace, gaskiya namiji ya fi haƙuri akan mace.
Eh to, maganan gaskiya mace ta fi haƙuri.
Amma idan yanayi dan canza na talauci, to yanayi na kan canza, na kan zama mai faɗa. To idan yanayin ya zo akwai wadata, babu shakka ina kau da ido sosai.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.
A zamantakewar aure tsakanin namiji da mace, wanne ne ya fi haƙuri a cikinsu?
Eh, gaskiya kowa ina daidai bakin gwargwadon shi, amma a dai zamanin yanzu duk komai riga ya lalace, gaskiya namiji ya fi haƙuri akan mace.
Anya ba kana kare kanka ba ne?
Ba haka bane wallahi, saboda harkar yanzu zaka zo ka sha rana, dukan ruwa, kai bakin ƙoƙarinka ka ɗauka kai mace kuma ta zo ta raina. Kin ga tana ake samun matsala. Ita kuma mace ba ta san banda yanzu dai abun ya riga ya zama kamar zama ruwan dare ba, ba su san babu ba.
To yanzu dai kana nufin mata ne marasa haƙuri, maza masu haƙuri?
A'a, ban ce haka ba, su ma mata suna da haƙurin su daidai bakin gwargwado, tunda wani abun dole ne sai an wa mai gida uzuri.
Gaskiya mata sun fi haƙuri.
Me yasa kika ce haka?
Eh, saboda namiji shi dare ne da safe ya wuce ya je aiki, mace kuma ita ke gida, kowane ɗawainiya ita ce. Kin gane? Kuma wata macen Allah ya da ana samu tagari, in an kawo za a ci, in ma ba kawo ba za a ci. Kuma ɗawainiyan yara, zaman gida ma da rayuwa da yara dukka da rayuwar zaman gida, mace ta fi haƙuri gaskiya.
Yanzu kina nufin maza ba su da haƙuri?
A'a, suna da haƙuri, akwai masu haƙuri gaskiya. Akwai wata mace ma in kika za ta yi ma wani namijin abu, ke mace za ki ji haushi, zai kuma yi haƙuri. Kin gane? Akwai wani namijin kuma zai ma mace wani abu, wani namijin ma da ke gefe zai ji haushin abin da wani namijin ya yi ma wata mace. Kin gane? Yasa duka ɓangare biyu ana da haƙuri, amma mace gaskiya ta fi haƙuri.
To gaskiya, maganar gaskiya, mace ta fi haƙuri. Saboda ita ce duk inda mu za mu fita neman abinci, ko idan mun samu mun kawo sa'ansa su yi haƙuri, in ma ba mu kawo ba su yi haƙuri. Kuma game da yaran Allah ba duk su suke ɗaukar ɗawainiyar wannan kula da su. Domin wani namijin zai iya fitowa daga ƙarfe 6 ba zai koma ba sai ƙarfe 10 na dare. Ita kuma mace tana nan da 'ya'yanta, duk inda suka zo ma za su zo su ce mama, mama kaza nake so, kafin a ce baba kawo kaza sun tambayi mama su kamar su 20. A'a, baba ya fita nemo na.
In ana zaman lafiya gaba ɗaya, to ya kama namijin.
Shi ya fi haƙuri. Anya ba dan kin ga idon shi bane?
Saboda kin san wasu matan sun kasu kashi-kashi.
Sosai ma.
Akwai wadda ita a rayuwanta albazaranci. To wannan fannin in namiji ya shigo ya ga an mai albazaranci da abu, to kin ga wannan haƙuri ne da ita ke saye, to ba za ta yadda ba.
Eh, gaskiya da yawa mata wani lokacin sun ɗan fi haƙuri, saboda akwai wasu dalilai wanda yake duk haƙƙi na mace yara ta ne a wuyan namiji. Daga ƙarshe ɗan abu kaɗai kuma koma me za ka yi dai, ba ma koma me za ka yi ba, duk dai abin da za ka yi na halak ka je ka nemo ka ba iyalinka, ba a ce ka bi hanyar haram ba. Amma dai kada ka zama talasuru, kada ka zama shashasha, kada ka zama sakare wanda bai san abin da yake ba. Saboda me? Saboda wajibi ne kai wannan haƙƙi kai ka ɗauko tun daga iyayen yarinya, ka ce za ka yi abin da ɗinsu za a ci, za ka ci da ita, za ka ba ta ci da sha da dukkan abin da ya abin nan yawa. To saboda haka kin ga da yawa wasu mazan ɗan abu kaɗan kawai sai su Sai su fusata.
Ba za su ba da haƙuri ba su
Yawwa, sai su fusata. Kuma sun san cewa to ai mace ai duk ai bai yiwuwa ma namiji ce wai in kika ga dama ki, in ma ki ga dama biki. Ai da ai wani wajibi ne, haƙƙi ne wanda ya rataya a wuyansa. Saboda haka sai dai in ma bai da shi ya dan ba ta haƙuri, ya ce ki haƙuri ko kuma ki je ki dan samu inda za ki dan samu wani abu kamun dawo. Eh, amma dai ba daidai ba ne mutum saboda bai da shi ya nuna cewa shi bai da shi, saboda haka duk abin da za ta, to in ya ce kuma da abin da za ta je ta yi, wannan haƙƙin da ya rataya a wurinsa kuma ya ɗauka ya jefar kenan.
Gaskiya a wani auren dai akwai mace mai haƙuri, amma a wani auren akwai namiji kuma ya fi mace haƙurin. Amma kuma a wani fannin wata mace, wani namiji yana cutar da mace, ya cutar da ita idan ta ga ya kai gaggara har ya kasance na rabuwa. Amma akwai wani cutar wanda za ta haƙuri ta haƙura har ya zama mutuwa ya raba su, amma kuma a auren ya cutar da ita. Kuma irin wannan Allah zai iya tambayan shi. Amma ni a nawa gaskiya zama auren da ne mijina gaskiya shi ya cutar da ni.
Anya ba son kai ba?
A ba son kai. Ya cutar da ni har na hakurin haƙuri na ga ya zama cutarwa sosai, abu ya kasance muka rabu da shi. An rabu mu da shi saboda na bar shi da Allah ya samu taɓa hankali, saboda akwai zalunci da yawa. Amma maza masu cutar da mata gaskiya ana musu tunanin su daina haka, don mace ta aure ka dan tana son ka ne, amma cutarwa da kake ba kyau, saboda aure ba wasa ba ne. Ba wai kai aure a ce yau kana kwanciya da mata shine aure ba, akwai kyautatawa na zamantakewan aure. To shine kawai bayanin da zai yi.
To ni a fahimta ta mata sun fi haƙuri.
Me yasa ka ce haka?
Saboda su ne da ɗawainiya, su ne wanda za su yi wa yara wanka su tafi makaranta, su dafa wa mutum abinci, renon yaro. Shi namiji bai san menene wahalar reno ba. Don wani namijin ko da shi ya haifi yaro, idan ya ɗauke sa, idan ya masa tindiɗi ko bayan gida ko fitsari, duk da yaronsa ne zai ji wani abu a ran shi. So amma su mata zai zama ba haka ba ne. Za su wanke wannan bayan gidan ko tumbuɗi ko fitsari ko wani abu dai na ƙazanta. Za su yi haƙuri da irin wannan duk ƙalubalen da za su samu a ciki. Sannan kuma da za a ba wa miji, duk da shi ya haifi yaro, a ce ya reni yaro na awa ɗaya kar ya je kasuwa. To a wannan shi zai iya cewa ko ma nawa ne a sa mai zai iya biya, saboda shi yana ganin wannan takura ne kawai. To wannan dai ni a fahimta ta mata ɗin in dai a zamantakewa ta aure ne a wannan layin da nake gani sun fi maza haƙuri gaskiyar magana.
Ni dukansu ban ga wani mai haƙuri ba. Kin san dalili? Saboda in aka yi aure da farko ba za a gaya ma juna gaskiya ba. Shi ne yake kawo duka waɗannan matsalolin, musamman namiji in kamar yayi amarya, maimakon abin da bai so da ta fara yi ya hana ta, ba zai hana ta ba, sai ya ce amarya ne, sai ta lallaba ta, sai abu ya tafi ya tafi, sai fara nuna cewa shi fa bai yarda da wannan abubuwan ba. Sai ki ga 'ya'yanta abin da baya so din shi za su gina a kai, ita ma shi take yi. Maimakon tun da aka yi aure kawai ya hana ta ta yi abin nan da bai so, zai bata ta yi. Sai in an ga in ya zo ya samu wata bata yin abin da yake so tana yi, sai ce ƴaƴan wance da ita duka ba su da kirki, abin da bana so su suke, a alhali tun farko bai hana abin ba. Kuma zaman aure in kafin a yi aure shine ake soyayya, an aure aka yi aure kuma haƙuri kowa zai je yi. Shi isa ban zaɓi kowane mutum ɗaya cewa ya fi haƙuri ba.
Yanzu dai duka ba su da
Dukansu. Dan mutum ɗaya baya yin faɗa shi kaɗai, in ɗaya ya taso ɗaya ya haƙuri za a bari. To tun farko baka nuna ma matarka ga abin da ban so ba, ko da yake watan an nuna mata abin da ba a so, in ta tashi tana so ya bata ta bata mai rai, ranan abin da za ta yi kenan. Shi ma namijin haka yake yi, in ta ce ba na son kaza, ban son kaza, to in lokacin da yake so ya bata mata rai shi zai yi. To a gaya min wanda ya fi haƙuri a cikin su. Su duka a tare a yi haƙuri a zauna lafiya, duka 'ya'yanmu ne.
Ra'ayina ya danganta daga halin da aka samu kai ne. Kin ga kamar a ƙashin kaina ni idan ina cikin walwala, kuɗi na shiga hannuna, gaskiya ban cika faɗa ba. So akan same ni da haƙuri sosan gaske. Amma idan yanayi ɗan canza na talauci, to yanayi na kan canza, na kan zama mai faɗa. To idan yanayin ya zo akwai wadata, babu shakka ina kau da ido sosai. Amma dai idan yanayi ya zo na rashi, to kakan samu mutum abin da bai kamata ya magana a kai ba sai ya yi magana. So idan ka kalli wannan ta wannan sigan, kana iya cewa mata sun fi haƙuri.
Idan akwai rashi a cikin gida. Kin san an ce mace daɗi ko wahala bai cika fitar da ita daga gidan miji ba. To wannan ni shine ra'ayina.
Eh to, maganan gaskiya mace ta fi haƙuri.
Me yasa kika ce haka?
Eh to, saboda rayuwar nan da ake ciki yanzu, wasu mazan, wasu daga ciki kusan sun saka ma mata ragaman aure, mata ke tafiyata da al'amuran gida. Su kuma mata, a bisa la'akari da zaki gani, wa'yansu suna yin haƙuri ne ko don sabida 'ya'ya. In an ya ce aka kasance mace kina da 'ya'ya, ko baki yi haƙuri don komai ba, za ki yi haƙuri domin 'ya'yanki, saboda wata tana hange idan ta fita ta bar 'ya'ya, yaya rayuwar 'ya'yanta, tarbiyyarsu za ta kasance? Saboda ba lallai ki samu macen da za ta zo ta kula miki da tarbiyyar da ke kika baiwa 'ya'yanki ba. Tana iya yiwuwa idan kin fita, tarbiyyar da kika baiwa 'ya'yanki ƙarshe ta ruguza miki su, ba yadda kika ɗora 'ya'yanki a kai ba.
To, kowa dai yana da daidai nashi, amma tsakani da Allah namiji ya fi haƙuri.
Me yasa ka ce haka?
Dalili na kuwa, namiji shi mai zuwa ya nemo ne. Kin fahimce ni? Ko da lafiya ko ba lafiya, yau in kana kwance a gida mace ta ganka, in dai zaka ga ta za ka yi motsi, ka dan buɗe ido, sai an ce ma kawo. Kin fahimce ni? Duk da tana ƙarƙashin ka ne, amma wallahi ni a nawa tunanin, a nawa fahimtar, maza sun fi. Kowa dai na da daidai nashi, suna da shi nasu daidai gwargwado, amma namiji ni a nawa, karfa ku ce na yi son kai, ba son kai ne ba.
Gaskiya.
Wallahi namiji ba maganar son kai, ba maganar son kai, namiji ya fi haƙuri. Kowa na daidai nashi.
Saboda kawai yana fita yana neman abinci?
To ba dole ya je ya fita ya nemo ba tunda ya ajiye ta? A tunda ya ajiye ta, zai ko tafi ya je ya nemo.
Ba ka ganin mata ga matsala, namiji ya zo da ɓacin ran shi, 'ya'ya su zo da nasu, duka su za su ɗauka? Ba ka ganin?
Idan aka je aka komo kuma, wurin wa za a dawo? Ba wurin namijin za a dawo ba?
Haka ne.
Idan aka je aka komo, dole wurin namijin nan shine dai za a dawo. Saboda an ce babbawa.
Babba juji.
To kuma kin ga ya ɗauki jujin ya ɗaura a kai ne.
Sosai.
Shi yasa ni nake ganin namiji ya ɗan fi haƙuri bisa daidai. Kowa na da daidai nashi. Mata na nasu haƙurin, amma fa namiji fa yafi.
Eh, in za a yi ma juna adalci, dukansu suna da haƙuri, kuma dukansu sai sun yi haƙuri da yanayin da ake fama da shi a halin yanzu.
To ya kamata ai a ce ɗaya ya fi ɗaya haƙuri, saboda idan aka yi daidai kaman ba za a samu daidaito ba. Dole dai ɗaya ya fi ɗaya, akwai wanda ya fi a cikinsu.
Eh, wato shi haƙuri abu ne wanda yake na halitta. To sai dai a ce idan abin da za a yi haƙuri da shi ya zo, yanayin da za a yi haƙurin idan ya zo, dukansu za su yi haƙuri, amma guda ɗaya zai fi zurfin tunani, domin ita haƙurinta zai iya ƙarewa ta yi reacting. To kaga shi kuma namijin dole ne ya yi zurfin tunani, ya yi ƙoƙari ya controlling da yanayinta.
Ba ka ganin ita mace duk yanda dai ta kai ga ɓacin rai, reacting ɗin da ta yi, dole ta yi haƙuri? Shi kuma namiji idan ya yi fushin nan zai iya cewa je ki gidanku.
Ai idan ana biye ta wannan, da tuni an daɗe da tafiya gidan.
Sosai.
Eh, ai ita reacting dama halinta ne.
Sosai.
To shi kuma nisan hankalin da yake yi, yake iya controlling, to shi ne yake kai har a ɗauki dogon lokaci wanda in ba rabo ya ƙare ba ne zai wuya ka ji an ce je ki gidanku.
Ƙarshen shirin namu kenan. A madadin shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya TV da dukkan ma'aikatanmu, ni da na gabatar nake cewa ku kasance da mu mako mai zuwa.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.